Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci hukumar EFCC da ta saki bayanai, wato sakamakon binciken da aka gudanar kan batun faifan bidiyon dala da aka yi zargin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne ta bakin mai magana da yawun gwamnan, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, a yammacin jiya Lahadi 7 ga watan 4 na shekarar 2024, wanda ya daidai da 28 ga watan Ramadan na wannan shekarar. Inda gwamnan ta bakin mai magana da yawunsa, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, bayyana cewar akwai buƙatar EFCC ta saki bayanan binciken da ta gudanar akan wancan zargi da ake yi na badakalar faifan bidiyon dala. Ya kuma ƙara da cewar batun da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi na cewar gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali kan nauyin al'umma da ta ɗauka na jihar Kano wajen sauke nauye-nauyen da yake gabanta, abu ne da yake a zahiri kamar yadda yake gani kuma al'ummar jihar Kano suke gani, domin kuwa mulki ake ba irin nasa da ya gudanar tsawon shekara 8 ba. Yana mai ƙara da bayyana cewar ko zuwa yanzu watannin da gwamnatin jihar Kano ta shafe tana gudanar da mulki, lallai akwai sauye-sauye da bambanci da aka gani, ba kamar na wancan shekaru 8 da aka shafe ana mulki ba tare da samun wasu sauye-sauye da ci gaba ba. Wannan yana zuwa, idan za ku iya tunawa, kwanaki 3 kenan bayan da gwamnatin jihar Kano ta maka tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Gwaggo a gaban kotu kan zargin badakalar kuɗaɗe da kuma badakala da dukiyoyin al'ummar jihar Kano, tare da sauran wasu mutane guda shida, ciki har da kamfani wanda gwamnatin jihar Kano ta maka su a gaban kotu. Wanda hakan ta sanya kuma tsohon gwamnan ya fito tare da mai da martani da kuma gargaɗi da gwamnatin jihar Kano. Inda yanzu haka kuma wannan batu ya sake fitowa daga gwamnatin na kira ga hukumar EFCC ta saki bayanan binciken da ta gudanar a kai. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.